Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau magani ɗauke da wata fa'ida muhimmiya musamman ga matasa, mata, maza da mata da maza baki ɗaya. Matsala ce da take addabar al'umma, wacce take haddasawa ɗan adam matsaloli, kuma aikata ta zunubi ne, kuma sannan kuma ta haddasa masa matsaloli a lafiyar jikinsa. Wato matsalar istimna'i, ana cewa zinar hannu, ko mutum ya biya wa kansa buƙata da kansa, ko mace ta biya wa kanta buƙata da kanta, ko namiji ya biya wa kansa buƙata da kansa, kai ko zina ma tsakanin mace da namiji, ko kuma luwaɗi tsakanin namiji da namiji, ko maɗigo, lesbians kenan, tsakanin mace da mace. To dukkan waɗannan matsaloli in aka yi amfani da wannan haɗi to za a daina. In dai mutum yana son ya daina ɗin, ya yi amfani da wannan haɗin da zan faɗa, to wallahi da izinin Allah zai daina, zai rabu da ita cikin yardar Ubangiji. Haka mutum yana da ƙananan yara mata, ko kana da ƴa mace, kana gudun kada a lalata mata tarbiyya, kada ta tashi wani ya canja mata tunani, ka iya ƙoƙarin ka wajen tarbiyyantar da ita, ko a gwada mata ƙarfi, fyaɗe, ko kuma a rinjaye ta da wani abun duniya a je a ɓata ta, ko kuma kwaɗayinta ya je ja mata daidai sauransu. To insha Allahu za ta kuɓuta daga wannan illolin baki ɗaya. Yarinya ka za ta girma, kai mata aure hankali kwance ba tare da wani ɗan namiji ya lalata ta ba. Allah zai tsare ta duk inda ta shiga kuwa a doron ƙasa da yardar Allah, inda kai amfani aka mata amfani da wannan haɗin. In babba ce take ta tsinci kanta, ko babba namiji ya tsinci kanshi a cikin wannan wani sabo daga cikin wayannan abubuwan da muka lissafa, to yi amfani da wannan haɗin zai daina insha Allah, za a daina da yardar Allah, mujarrabin ne. To mun samu wannan taimako ne daga wata babbar cibiyar bada magungunan gargajiya da na musulunci, wato Magani a Gonar Yaro, ta bakin shugaban wannan cibiya, wato Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Dan Baiwa. Shi ya ba mu wannan taimako fi sabilillahi, mu kuma muka isar a gare ku domin mu taru a cikin ladan. Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Dan Baiwa, idan ana neman ƙarin bayani ko kuma ana son taimako wanda istimna'i ya haddasa masa matsala na shanyewar gaba ya kankance, ko kuma mutum baya iya gamsar da iyalinsa, ko yana saurin releasing, ko kuma baya sha'awar ma iyalin, wato istimna'i ya haddasa mashi matsala, ko mace ta zama bata sha'awar mijinta kwata-kwata saboda matsalar wannan istimna'i din. To duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan matsala bayan ya daina istimna'i din, ya yi amfani da wannan haɗi da zan faɗa ya daina, to in yana buƙatar taimako kuma akan matsalar da wannan abin ya haifar masa, to ya tuntuɓi Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Dan Baiwa. A kira dakta a wannan lamba, wato 080 60606050 ko kuma 080, duk ita ce dai, 60 60 60 50. To a kira wannan lambar za a samu dakta, shi kuma insha Allah zai taimaka da ba da maganin da matsalar da wato istimna'i ya haddasa wa ɗan adam. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan zuwan ku ne na farko wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, domin shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku fa'idoji akai-akai. Kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa ne in kuka danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawan nan, ƙararrawar sanarwa kenan, domin samun dukkan wata fa'ida da zarar mun saka, ba sai kun yi ta searching kuna shan wahalar neman ta ba. Kai tsaye YouTube za su sanar da ku cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Da zarar mun saki wata fa'ida, YouTube za su sanar da ku. Wannan kenan. To da farko abin da za a haɗa domin maganin matsalar istimna'i ko kuma maganin zina ma baki ɗaya, kowace irin zina, wato abin da za a nema shine man habatu sauda ƙwaya ɗaya. Man habatu sauda shi ma kuma akwai shi wani na cikin koren gwangwani. Shi wani man habatu sauda da yake cikin wani koren gwangwani shi za a nema, ɗan Pakistan ne, kamfanin Himani, shi za a nema wannan man. Shi kaɗai ne zai yi, kar a nemi ɗan Saudiya ko ɗan Misira. Wannan na cikin koren gwangwani, kamfanin Himani ɗin nan, to a neme shi. In aka same shi sai a buɗe kwalbar man. In aka buɗe sai a kai baki kusa da wannan kwalbar. Hucin karatun ya isa. Wannan addu'a za, wannan aya za a karanta kafa 13 a cikin wannan mai ɗin. Hucin karatun yana shiga cikin kwalbar ba tare da an tofa ba. Za a karanta a bayyane yadda sautin na kusa da kai ma zai ji abin da kake faɗa kenan ba. Za a karanta wannan aya, ita ce: "Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin." Wannan aya ita za a karanta kafa 13 a cikin wannan mai na habbatus sauda, kamfanin Himani dan Pakistan. Idan aka karanta kafa 13, to shikenan ya isa. Sau ɗayan nan ba sai an ci gaba da karantawa kullum ba, ya isa sau ɗaya tal. Da safe da yamma ake amfani da shi wannan mai ɗin. Yadda mutum zai amfani da shi shine Za a ɗebi cikin marfin kwalbar, sai mutum ya bismillah ya shanye. Kafin ka karanta wannan aya, ka tabbatar ka karanta, ka yi a'uziya tare da bismillah, ka karanta salatin Annabi gwargwadon abin da ya sawwaka. Sannan sai ka karanta wannan aya kafa 13, ka tofa a cikin ayan, ka hucin karatun ya isa a cikin wannan kwalba. Sannan sai ka ɗebi cikin marfin kwalbar, sai ka bismillah ka shanye da sassafe kenan kafin ka ci komai. Bayan ka shanye, sai ka ɗebi, ka dangwalo kaɗan da hannunka, ka shafe a zakarinka baki ɗaya. Ka dangwalo kaɗan kaɗan a hannunka da 'ya'yan marena duka a shafe. Ya mutum ya dangwalo kaɗan a hannunsa ya shafe duburarsa. Yawwa, to wa'annan gurare su mutum zai shafe ɗa namiji. Mace kuma ta shafe gabanta, ta shafe duburarta, sannan ta shafe mamanta. Eh, mama ta shafe su gaba ɗaya. Wayannan guri uku su mutum zai shafe, ko mace ko namiji. Shi namiji marena da wato a zakarinsa, sai kuma duburarsa. Sai kuma ita kuma mace mare gabanta da mamanta da kuma wato dubura, nan za a shafe baki ɗaya. To kullum za a yi wannan na tsawon kwana 13. Tsawon kwana 13 za a yi wannan a jere, ba a tsallakewa, sau biyu a rana. In aka yi da safe, a yi da yamma kafin a kwanta barci kenan da daddare. In aka yi da safe, a yi da yamma. Sau haka za a yi ta yi har tsawon kwana 13 ba tare da an tsallake ba. To insha Allahu mutum zai rabu da wannan matsala, zai daina yi kwata-kwata, zai daina sha'awa, zai daina sha'awar abun. Amma matarsa ta sunna, insha Allahu, ko mijinki na sunna, zaki sha'awarsa, zaki tsinci kanki cikin wato, zaka tsinci kanka kai ma cikin wato jin daɗi da nishaɗi. Wannan abun gaba ɗaya zai fita a ran kowa. Duk mai yi, insha Allah, yayi wannan haɗi, zai fita a ran shi, mutum zai daina gabaki ɗaya. Allah zai shirya, zai cire ma sha'awar abun da yardar Allah. Wannan mujarrabin ne, an ba da, an ba da, an ba da, kuma an dace. Na haka duk wanda ya tsinci kansa a cikin wayannan matsaloli, to ya amfani da wannan. Idan yarinya ce karama ake so a yi mata, a yi mata, insha Allah za ta tashi cikin amincin Allah da tsarewar Ubangiji. Ba wani abu da ya isa ko wani ɗa namiji da ya isa ya lalata mata rayuwa, ko kuma ita ta je ta yi sha'awar wani abu daban ta je ta lalata rayuwarta. To insha Allah a yi amfani da wannan haɗi, mun ba da fi sabilillahi. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar shi dakta, wato Dakta Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, a lambar wayar da muka faɗa a baya, ga ta nan: 08060606050, 080 60 60 60 50. Wannan lambar waya a tuntuɓe shi, insha Allah za a samu dan ƙarin bayani. A tuntuɓe shi domin kuma neman maganin da istimna'i ya haddasa wata matsala, ana neman maganin wannan matsala, to shi ma malam yana bayarwa insha Allahu. A kira shi, za a samu maganin wannan matsala da yardar Allah, kuma a warke gabaki ɗaya, a dawo daidai. Wannan kenan. Ni ne kamar kullum naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kada ku mance ku danna mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku fa'idoji masu muhimmancin gaske. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.